An zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin waɗanda za a yi wa minista a Najeriya. Ku biyo mu don jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. A yanzu haka kwanaki 20 ne kacal suka ragewa wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikin kwanaki 60 da aka ɗeba masa ne da ministoci a Najeriya, kamar yadda doka ta tanada. Kuma a yanzu haka an gano sunan wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin gwamnoni guda biyar waɗanda suke tsofaffi, waɗanda aka tura sunayensu ake sa ran cewa za a yi musu minista, wanda hakan ya bawa al'umma mamaki matuƙa da gaske. An yi tsammanin cewa za a ga gwamnoni tsofaffi da dama, sai gashi ƙwaya biyar kacal aka saka, wanda a ciki gwamna Nasiru El Rufa'i na jihar Kaduna yana daga ciki, sannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana daga ciki. Tsohon gwamna Muhammad Badaru Abubakar na jihar Jigawa yana ciki, sai kuma gwamna wato Atiku Bagudu daga jihar Kebbi, sai kuma Nyesom Wike daga jihar Rivers. Waɗannan su ne gwamnoni guda biyar da aka sanya sunansa a matsayin waɗanda za a yi wa ministoci, wanda ake jiran shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga Gini Bissau, kasancewarsa ya zama shugaban ECOWAS na Afirka. Don haka idan ya dawo za a tura sunayensa ga majalisa domin a tantance su. Kadda a shafa, ana sauraron labaran ne daga tashar mu ta ARA Digital. A danna mana subscribing, sannan a danna ƙararrawa domin samun wasu labaran waɗanda suke babu sirki a cikinsu.